Na san kun san wannan wanda ake kira Ɗan Bello. Yau wata ƙungiya ta ɗalibai ta kwance mishi zani a kasuwa. Bari ku ji yadda abin ya faru. Akwai wata kasuwa ta Ɗan Bello wacce ake kira da kasuwar Ɗan Bello. Yana siyarwa da mutane kayayyaki ne daga China, sannan kuma ya raba zuwa garuruwa da ke ƙasashe da dama. Amma mafi akasari a nan Afirka kuma cikin gida Najeriya. To akwai wata ƙungiya ta ɗalibai wadda kuma ɗalibai ne suka buɗe wannan ƙungiya domin su rufa kansu asiri. Wanda amfanin ita wannan ƙungiyar shine delivery, za a ɗauki kaya daga wani wajen zuwa wani wajen. Misali, akan tura kaya daga Kano a tura shi zuwa Abuja, wanda wa'innan ƙungiya su ne suke yin wannan aiki. To Ɗan Bello ya haɗa wannan hannu da su ne domin su yi wannan aiki tare, wanda kuma gabaki ɗaya ɗaliban da suke cikin wannan ƙungiyar su ne suke mishi wannan aiki na delivery. Tiryan tiryan suka fara aiki tare da shi na yin wannan delivery ɗin, wanda su suke ɗaukan mishi kaya su tura shi garuruwa da kuma gurare da dama a dai cikin garin Kano ɗin. To dama aikinsu na farko kenan, sai kuma shi Ɗan Bellon wata yayi domin ya biya su kuɗin aikinsu da suka yi mishi. To nan fa Ɗan Bello ya ce ina, shi bai san wannan zance ba, domin cewa ai ya yi musu tallan kamfaninsu, kuma wannan tallan kamfanin da ya musu shine daidai da kuɗin da zai biya su na aikinsa da suka yi. Aƙalla an yi ƙiyasin 500,000 kenan su wa'innan ɗalibai suke bin Ɗan Bello ladan aikin da suka yi mishi. Wanda har yanzu a halin da ake ciki, su da wa'innan ɗalibai da suke ƙoƙarin su rufa wa kansu asiri, Ɗan Bello bai fito ya ba su wannan kuɗin aikin da suka yi mishi ba. Kuma bai fito ya faɗi dalilin da ya sa bai biya su kuɗinsa har yanzu ba. Ita dai ƙungiyar ɗaliban mai suna AA Babaji ta tona wa shi Ɗan Bellon asiri ne, ganin cewa sun yi wannan abin ne a tsakaninsu, amma Ɗan Bellon ya ƙi amincewa da ya tura musu wannan kuɗin da suke bin shi na ladan aikin da suka yi mishi. Ɗaya daga cikin wanda ya fito ya yi magana a kan abin da ya faru shine Anas Dukura, wanda shine ya fito ya yi wa Ɗan Bellon tatas a kan abin da ya yi wa ɗaliban bai kyauta ba. To dai muna jiran shi Ɗan Bellon ya fito ya faɗi gaskiyar abin da ya faru akan wannan tuhuma da ɗalibai suke yi masa, ganin cewa su ɗaliban suna ganin cewa Ɗan Bello ai ya fi ƙarfin 500,000 da zai riƙe musu kuɗi 500,000 kawai ladan yin aiki da suka yi mishi. Kuma hakan ya faru ne tun cikin azumi, wanda yanzu idan an ƙiyasta wata guda kenan da yin azumi, Ɗan Bellon dai shiru kake ji bai biya ɗaliban kuɗinsu ba. To Ɗan Bello, ka ji dai tuhumar da ake maka, idan kuma hakan ƙage da sharri ne suka yi maka, za ka iya fitowa ka kare kanka.